Ina yi wa Allah ta'ala godiya da ya kaddara haɗuwar mu a wannan gari mai albarka, garin Almadinatul Munawwara, garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma makwancinsa, inda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara nan ne kabarinsa yake kuma masallacinsa a wannan ƙasa ta Almamlakatul Arabiyya ta Saudiya, a gaban 'yan uwana ɗalibai masu karatu a wannan jami'a ta duniya, Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara. Hakikatan, kamar yadda wannan mufaji'a ce, ban san da wannan majalisi ba, aka bani labarinsa. A iya abin da na sani a da, ba lallai a iya samun irin wannan majalisi a harami a Madina, ɗalibai Hausawa Musulmi su haɗu suna da halka ta ilimi, mutum ɗaya har 10 ko sama da haka suna tattaunawa, ba a iya sani na. Amma yanzu wannan wata dama ce Allah ya bayar, muna fatan Allah ya sa albarka. Ina miƙa addu'a ta musamman ga shi dakta da kuma yi masa fatan alkhairi akan wannan juhudi da ya ɗauka da wannan nauyi da ya ɗora wa kansa na kishin yaɗa wannan da'awa da kuma karantar da ɗalibai. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsaya maka akan abin da ka sa gaba, Allah ya yassare maka kullu asir. Kuma su ɗaliban da ake musu wannan karatun, Allah ya ba su ikon koyi da kuma ɗabbaka abin da ake karantar da su da kuma yaɗa wannan addinin. 'Yan shawarwari ne zan bayar a gurguje, tunda yanzu muna jira sallar isha'i ne. Ku gode wa Allah da Allah ya zaɓe ku a wannan hanyar. Ku yi wa Allah godiya da Allah ya zaɓe ku a wannan hanyar. Ina shaida muku, wallahi ba ku da wata hanya da tafi wannan a wannan duniyar, a irin wannan rayuwar da muke ciki. Babu alheri da albarka sama da mutum ya zama ɗalibin ilimi, musamman Allah ya taimake shi yana da ikhlasi a ciki. Wanda baya cikin abu baya gane ɗanɗanansa, wanda Allah bai masa wannan ni'imar ba, bai zai fahimce ta ba. Ku sani, ba wani abu kuka ba wa Allah ba, ba wani abu kuka yi masa ba, haka kawai ya zaɓo ku ya kawo. Kuma ku yi shi da gaske, wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Min al-mahdi ila al-lahdi, babu ranar denawa. Kuma alamar ɗalibi wanda zai samu albarka a rayuwarsa shine wanda ke timami da ilimi. Daman ɗalibin ilimi ba a wace da shi ɗalibin ilimi idan bai himmatu da ilimi da karatu ba, sai dai suna mutum ya fawa kansa. Zan buga muku misali guda ɗaya a nan, shine an yi mutane da yawa, malayin, wanda sun yi zama a nan a garin nan, sun shiga jami'ar da kuka shiga, watakila sun kwanta a gadon da kuka kwanta, ko sun zauna a wahidar da kuka yi. Wasu sun mutu, wasu suna raye. Kowanne akwai inda Allah ya ajiye shi. Wani yana raye amma bai da bambanci da matacce, baya komai. Risalar da ya ɗauka a nan ɗin baya komai. Ya shiga ya nashe, ya saje da mutanensa na gida. Da ya koma, mai kwanya haskaka su, sai shi ma ya dankare a cikinsu. Akwai su, amma yana ɗauke da certificate ɗin, ko yana ɗauke da doctorate ɗin, ko digiri ɗin, ko masters ɗin, ko ma me. Wani kuma ya zo ya yi karatun, ya ɗauki hammin karatun, ya je ya yaɗa, Allah ya masa albarka. Wani kuma ya mutu, Yana cikin da'awar, wani kuma baya da'awar ya mutu. So kuma dole ne zaman da kuke yi a nan gurin, wata rana duk za ku bar shi. Ba wanda zai dawwama a cikin ku, wallahi duk sai kun tafi. Yanzu ga dakta ya zo ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya tafi. Ni yanzu ina lissafin rabona da wannan wurin shekara 20 da wani abu, tun 2004. Amma wurin nan fa ina so na gaya muku yanda yake a hakan nan haka yake. Abinda na ga ya canja wannan kafet ɗin kawai, da jajaye ne muke zama a kai. Amma wancan banɗakin ka gan shi yadda dauratul miya.